Zubar gashin, sai gashin ya ta zubewa, ya ta zubewa. Ko kuma idan ta je tsifa za ta yi kitso, idan ka ga yawan gashin da zai fita a kanta sai kai mamaki. Ko kuma idan ta zo taje kan bacin ta tsefe, in ka ga gashin da yake zuba a kanta sai kai mamaki. Wata kuma in ba haka nan ba, tana kwance kawai ta tashi sai ta ga kamar an mata wato aski, aski wato ana cewa ma'askin dare, za ga gaba ɗaya gashin yana ta zuba. Wata kuma a haka nan kawai ta je wanka tana gogawa sai ta ga gashin ta yana zuba. To wannan ko dai wani irin zuba ne. Wani kuma in namiji ne kamar masu gemu, sai mutum ya zo yana taje gemu sai gashin gemun ya ta zuba ratatatata. Wannan shi ake kira da amosani. Amosani shi ma yana ɗaya daga cikin sanyi wanda yake assasa irin waɗannan zuban gashi. Kaga gashi yana zuba, kai yana ƙaiƙayi, kai yana dandruff, dandanan sai kaga gashi ya ƙare a cikin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah ya karɓa ibadan mu, Allah ya karɓa ibadan mu, Allah Ubangiji ya yafe mana laifukan mu, Allah ya sa mu yi sallah lafiya, Allah Ubangiji ya karɓa mana wannan ibada da muke a waɗannan kwana 10 na Zulhajji. Gobe kuma za a tashi da azumin Arfa insha Allahu Rabbi. Allah ya ba mu iko, ya ba mu karɓi lafiya. Alhamdulillah, bayani ne akan abin da ya shafi zubar gashi. Zubar gashi mun sha bayani abubuwan da suke assasa shi. Akwai cututtuka da dama da suke sa zubar gashi. Ciwon anta yana ɗaya daga cikin abin da yake sa zubar gashi na kusa-kusa. Amma kamar irin wani abubuwa da za mu lissafa yanzu, shi wannan na amosani ne wanda sanyi yake assasa shi, wanda duk mutumin da yake da zubar gashi nan in ka bibiya, ko mace ko namiji, za ga tana fama da ƙaiƙayin ido ko ƙaiƙayin kunne. To in illa ma sha Allahu zaka ga in Allah da zaka ga wani lokaci waɗanda suke samun wannan zubar gashin zaka same su da wannan. To akwai magani da za a yi amfani da shi domin magance wannan matsala ta zubar gashi. Sai ki saurara da kyau ki ji domin ki haɗa kuma ki gaya ma wata. Wannan abubuwa su ne guda uku, su za a yi amfani da su. Na farko za a samu albasa. Kowa ya san albasa. Albasa za ki same ta 'yar daidai, ba ƙatuwa can babba ba, ba kuma 'yar ƙarama ba, 'yar madaidaiciya. Ita ake so a samu. Sai a ɓare ɓawon a cire dattinta. Bacin an ɓare ta an cire dattinta, sai a yayyanka ta. Kina da zaɓi biyu. Idan Allah ya sa kina da blender, ma'anar blender, abin da ake nufi da blender ga wanda ba sa gane abubuwan da muke faɗa na sauran Afirka, shine wani guri ne wanda ake markaɗa kayan miya ko ake markaɗa wani abu da ake so a jajjaga shi ko a daddaka shi ko a dama shi. Na dai iya Hausar da zan iya. Arifahu man arifahu, wanda ya gane ya gane. To in kana da blender ko kina da blender, sai a sa, sai a markaɗa wannan albasa, sai a ɗan zuba ruwa kaɗan wanda zai iya zama kaɗan haka, bai wuce cokali 5 ba ko 7. Idan babu blender, sai turmi wanda muka sani ina waje na aba ana wanda muka samu iyaye da kakanni. To sai ki ɓare ki yayyanka albasar ki, sai ki zuba, sai ki jajjaga ta. In kika jajjaga ta, a nan ma ana son ki ɗan sa ruwa kamar cokali 2 ko 3 ko 4. Sai ki kwashe albasar, sai ki samu rariya, sai ki matse. Wannan ruwan albasan shi ake so a yi amfani da shi. Idan a blender ne kika markaɗa shi ma haka za ki matse, ruwan albasan ake so ki amfani da shi. To idan ka matse, afwan na yi mantuwa, idan a blender ne za ki markaɗa, za ki samu tafarnuwa sili ɗaya, sili ɗaya, sai ki yayyanka ki watsa. Idan a turmi ne ma za ki jajjaga, za ki samu tafarnuwa sili ɗaya, ba ƙwallo ɗaya ba, tunda ƙwallo take ana ɓare ta sili sili. To sili ɗaya sai ki haɗa ta a cikin turmi ki jajjaga, sai ki matsa ruwa. To bakin kin matsa ruwa, wannan man da basilin ɗin da kuke gani, in dai son samu ne, shi ake so a amfani da shi, wannan da kuka ga hoton shi. Sai ku samu ruwan zafi, Ruwan zafi ko tafasasshen ruwa, sai ku ɗibi shi wannan mai da kuke gani cokali ɗaya, sai ku zuba a leda, sai ku ƙulle, sai ku sa shi a cikin ruwan zafin nan tafasasshe. To za ku ga shi wannan man ya narke, ko da bai narke yadda ake so ba, amma ya yi ruwa-ruwa. To sai ku matse shi a cikin wancan ruwan albasa da kika tace. In aka matse shi a ciki, sai a jujjuya a jujjuya. To ya za ki yi amfani da shi? Shine duk macen da take fama da wannan matsalar za ta yi amfani da wannan ruwan wanke kai, to za ta tsefe kanta. Ba a sa shi da kitso, sai kin tsefe kanki, wannan ruwan albasa shi za ki riƙa ɗiba kina yayyafawa kina taje kanki. So ake gaba ɗaya wannan haɗin da na haɗa lokaci ɗaya za ki sa shi a kanki, ki tattaje kanki, ki tabbatar ya shiga cikin kanki. Idan yana shiga za ki ga yana ɗan zararowa. To in kika yayyamutsa kan, kika yayyamutsa kan, sai ki samu hularki ki sa, ko ta leda ko ba ta leda ba, duk irin wato hular da kike da ita wadda dai za a iya amfani da ita, sai ki sa. Za ki bar kanki wajen minti 25 zuwa minti 30. To in ya kai waɗannan mintuna, duk wani abu da kike da shi wanda za ki iya wanke kai da shi, sai ki je ki wanke kanki da ruwan ɗumi. Kina da me kuke kira shampo, waye wannan man wanke kan, ko sabulu, ko ma me dai, in dai na wanke wanda ana wanke kai da shi. To in ya kai waɗannan adadi na minti 30, sai ki je ki wanke kanki da shi. Haka za ki riƙa yi kullum so ɗaya. Malamai suka ce insha Allahu rabbi duk inda kika yi wannan tsawon sati 2, kwana 14, duk irin yadda kanki yake zuba za ki duba kuma za ki yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba ku ikon gwada. Idan kuma kun gwada ya yi, ku sanar da al'umma su ma su gwada. Wanda zai ce to shi mai gemu fa ko namiji, shi ma namiji haka zai yi kazalika kamar yadda mace ta yi. In a gemu ne za ka faffesa a gemunka ko ka sa ka caccakuɗa, sai ka bar shi sai ya yi waɗannan mintunan sai ka wanke. In a kai ne kake samun wannan zubar gashin, kai ma za ka sa a kanka ka yayyamutsa. Wannan shine taimakon Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa da kuma samun sabon shirye-shiryen mu ɗora muku a kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.